Kisan tsunun ko kisan barawon nan, dan fashin nan, wanda ke tare mutane masa fashi. A can garin akwai jama'an Shehu Tijjani da zalanu, shehun su mai ba ɗariƙa sai ya rasu. Da ya rasu sai suka taso don su zo Fas wajen Shehu Tijjani da zalanu don ya naɗa musu wani sabon muƙaddamin wanda za ka bi Tijjaniya ba sai an zo a cikin Fas ba. Shehu Tijjani ce da ku je, akwai wani ɓarawo da ke tsare muku hanya yake damun sunan shi Zunun, zai ce na ce yanzu shine halifa na a cikin ku. Rige-rige na ba shi ɗariƙa yanzu ɗan nan, kuma na ba shi muƙaddamanci. Rige-rige na ba shi ɗariƙa na kuma na ba shi muƙaddamanci a yanzu, ku je ku ba shi labari. Sauran suka ce wai ya Shehu, ya Shehu, zai je ba shi labari? A cikin su ne ce wallahi ko kun watse ni zan tsaya, ni sai na gaya mishi saƙon Shehu Tijjani, wala ko kun watse wala sai na gaya mishi. Shikenan kuwa suka je hanya, suna tsakin daji, ya musu wani daren mikiya, ya duro daga sama kan dutse, kai ya duro, sauran suka fashe. Ɗayan ya tsaya, wala ko me za ka yi mun, wala sai na gaya maka saƙon shehi na Shehu Tijjani da lamu, ko me za ka yi mun, ko za ka shi na sai na gaya maka. Da jin haka sai jikin shi ya sanyi, ya ji an faɗi sunan Shehu Tijjani na da lamu. Sai ya zubar da makaman, ya ce me ya ce maka? Ce ya ce in gaya maka kai ne halifan shi yanzu, kai ya baka ɗariƙa na shi na kanshi, kuma ya baka muƙaddamanci, kuma ya ce ka wuce mu je garinmu, kai za ka ba mu sallah da limanci da ɗariƙa. Kawai sai ji ɓara ya zo ne tunu Allah ya faɗi ƙasa a sume. Farfaɗo wanda yi na farfaɗo wanda kawai gaba ɗaya ƙur'ani tana kan shi, Buhari, Muslim suna kan shi, Izziya, Risala, Askari, Mutasa suna kan shi, al'irabi, hisabi, fannonin nan duk suna kan shi. Lokaci ɗaya shi da jami'i ya mishi wani jazab, mishi wani ya jawo shi.